Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri. Kashi na 9. Satin Sadiya 3 tana rashin lafiya, idan ka ganta sai ka tausaya mata. Duk ta rame ta fita hayyacinta. Har shagon ɗinkin Usman ta je ta yi sallama da shi, da ya fito ta yi ta masa kuka. Ganin da ya abin nata na gaske ne, sai ya lallashe ta ya raka ta gida. Wannan ita ce rana ɗaya da ya mata magana mai daɗi, shi yasa tana dawowa gida har mamakin ta Laraba ta dinga yi, saboda yadda ta ware kamar ba ita ba. Hutun makaranta ya ƙare, su Maryam an fara shirin komawa. Wannan karan Baba Bashir ne ya masa provision, da kyar Madu ya bari kuma. Ranar Lahadi Usman da Madu suka maida su makaranta. Ranar Monday aka yi canjin aji, sannan da yamma aka naɗa shadow prefect, wayanda a ciki har da Maryam. Ta so an bawa Zainab ita ma, domin zuwa yanzu Maryam ta lura a duk lokacin da ta samu wani abu, Zainab ɗin bata samu ba, shine suke samun matsala da ita. Duk da ƙoƙarin ganin an zauna lafiya da Maryam ɗin take yi, hakan bai hana Zainab kyararta ba, kasancewar hostel ɗaya suke, room ɗaya, aji ɗaya, kuma seat ɗaya. Washe gari Tuesday, suna zaune suna jiran first period na English. English teacher ɗin ya shigo tare da wani kyakkyawan saurayi sanye cikin kaki na NYSC. Kusan duk matan ajin suka zuba masa ido. Har suka ƙaraso bakin board suka tsaya da shi da English teacher ɗin, idanunsa na kan shi. Shi kan bai ma san suna yi ba, dan idanunsa suna ƙasa yana kallon ƙasa. Yayin da su kuma ko fahimta bayanin English teacher ɗin wanda yake cewa ga sabon ƙofa nan zai dinga yi musu English a yanzu for 10 months. Daga nan idan ya gama service ɗin shi ya tafi aiki, zai da hannun shi kamar farko. Ba sa ma fahimta. Har sai da ya ce, "Are you guys with me?" Da ɗan ƙarfi tukunna hankulansa ya dawo jikinsu, suka ce, "Yes sir." Banda Zainab, wadda ta yi mutuwar zaune, da a lokaci ɗaya ta ji bawan Allah nan ya tafi da imaninta. Kasancewar Madu da Bashir sun gaya malamansa su dinga zaune da su sit ɗaya ita da Maryam, ya sa a koda yaushe suna tare. Haka nan wani lokacin sai Zainab ta kawo jaka ta sa a tsakiyarsu, wai kar jikin Maryam ya gogi nata, ta kwashi baƙin jini. Amma yau kan Zainab bata san lokacin da ta kamo hannun Maryam da ƙarfi ba. Ita Maryam ɗin ma tsorata ta yi, idan kwata-kwata hankalinta baya ajin. Ya tafi ga takardar da ke hannunta, tana nana ta bitar debate ɗin da za su yi da safen nan. Kawai ta ji an damƙo hannunta kamar za a karya ta. Kallonta ta yi, amma sai ta ga hankalinta gaba ɗaya baya tare da ita, wani wajen ma daban take kalla. Da sauri ta kalli inda Zainab ɗin ke kallo, ta ga English teacher ɗin yana ta zuba bayani a gaban board, da wani balarabe a gefensa da koren kaya a jikinsa. Da haka ta jiyo gare ta cikin kula ta ce, "Zainab, menene?" Kallonta Zainab ɗin ta yi, sannan ta ce, "Maryam, kin ga wannan kyakkyawan kuwa? Dama haka ake ji a lokacin da kaga wanda kake so? Kin ce da ƙirji na ke buga kuwa? Haka kike ji in kika kalli yaya Usman?" Ta yi mata tambaya tana mai sake kallon saitin da ƙofa ɗin yake. Wani farin ciki ne ya lulluɓe Maryam. Da rabon da Zainab ta yi mata magana mai tsawo haka har ta manta. Da haka ta saki wani ƙayataccen murmushi da ya sake fito da ainihin kyawun fuskarta. Sannan ta ɗago kanta don ta kalli wanda ‘yar uwarta ta haukace a kan shi lokaci ƙanƙani. Tana ɗago kan nata daidai shi kuma English teacher ɗin ya miƙa masa chalk yana cewa, "Introduce yourself to them." Karɓa sannan ya ɗago. Daidai ita ma Maryam ta jiyo tana murmushi. A take idanuwansa suka sarƙe a cikin na juna. Bai sanya aka yi ba sai kawai ji chalk ɗin da ke hannunsa ya faɗi ƙasa. Lokaci ɗaya zuciyarsa ta hau bugawa da sauri-sauri. Ita ma Maryam kusan hakan ne a nata ɓangaren. Jin yadda zuciyarta ke bugawa, gashi ya tsare ta da manyan idanuwansa farare ƙal masu kama da na mai jin bacci. Hakan ya sa ta yi saurin sunkuya da kanta ƙasa. Magana Mr. Solomon ce ta dawo da shi daga duniyar da ya tsinci kansa a ciki, ‘yan daƙiƙu ƙalilan da suka wuce. Chalk ɗin da ya faɗi ya ga yana miƙa mishi, sannan ya sake cewa, "Introduce yourself to your student." A hankali ya sa hannun shi ya karɓa, sannan ya sake juya ya kalli inda Maryam take. A ran shi yana da Allah ya sa ta sake ɗagowa ya kalli fuskarta. Domin kuwa baya jin akwai abin da ba zai taɓa gundurarsa a duniya kamar kallon fuskar wannan extraordinary beautiful young lady ɗin ba. Ganin ta ki ɗagowa ne ya sa ya juya, a hankali ya ƙarasa jikin blackboard ɗin, ya rubuta sunan shi kamar haka: Yakubu Umar Faruk MT. Sannan ya juya ya kalli student ɗin ya ce, "That is my name, but you can call me Abba. I'm your new English teacher." Cikin nutsuwa ya karanto masa tsarin shi, kamar su baya son surutu a aji, sannan yana son idan ya bada assignment a dinga mai da hankali ana yi.
Sai da ya gama tukunna, Solomon ya ce akwai debate ɗin da ya basu a matsayin assignment, group A and B and C. Sannan ya miƙa mishi textbooks ɗin da suke hannun shi, ya juya ya fita. Cikin ƙwarewa da nutsuwa Abba yake koyar da su. Sun nutsu kuwa kuma suna fahimtarsa sosai, daddin hankalinsu yana kan shi. Sai da ya gama ya ce, "Ina masu debate?" Maryam ke representing group A, idan haka ta miƙe tsaye. A hankali cikin sauƙi ajiyar zuciya ke kallonta, kafin ya janye idanunsa ya mayar kan group leader ɗin group B da C. Da su ma suka miƙe, sannan ya ce su fito gaban board. Topic ɗin yana magana ne akan who is more responsible akan karatun yara. Parent, teachers, ko kuma both. Maryam ita ce mai parent. Haka suka dinga muhawara a tsakaninsu har kowa ya kawo gaba ɗaya point ɗin shi. Point ɗin da Maryam ta kawo, ko sheɗan ne dole ka san ita ce winner. Da haka ya ba group A ɗin maki 10 akan 15, ragowar group ɗin biyu kuma ya ba su 6. Bayan sun koma seat ɗinsu sun zauna, ya tambaye su ko akwai mai question? Suka ce a'a. Hakan ya sa ya tattare books ɗinsa, ya duba timetable ya ga sai Friday zai sake shigowa ajin. Daga haka ya musu sallama ya fita. A kuwa kamar jira suke, yana fita kowace ta wuto fa albarkacin bakinta. Wasu su ce Balarabe ne, wasu su ce ɗan Indiya ne, wasu kuma Pakistan. Gashi daga ganinsa ka san ɗan masu kuɗi ne. Nan aji ya haukace da zancensa, har sai da malaman next period ta shigo, tukunna aka samu ajin ya nutsu da zancensa. Kafin kwana 2, gaba ɗaya makarantar ta ɗauki zancen Ƙofa Abba Balarabe, sunan da suka saka mishi kenan. Hatta junior section ba a basa a baya ba, masu love letters suna yi, su je su zira ta saman glass ɗin motarsa inda yake ɗan bari kaɗan ya zuge saboda iska ta dinga shiga. Zainab dai ta ranar da ta fara ganinsa ta haukace, ba ta da labari sai na Abba. Hannunta kuwa kullum da kalar design ɗin da za a yi da biro a cikin hat a rubuta Abba. Da inda kuwa aka ce Friday, Monday ko Tuesday, ranakun da suke da English kenan. Haka nan za ta rambaɗa kwalliya, ta yi skipping ɗin assembly kuma don kar a goge mata. Kamar yadda 'yan makaranta suka haukace da ganinsa, haka nan shi ma zuciyarsa ta haukace tun da ya ga Maryam. Yau satin biyu da fara koyar da su, kuma zuwa wannan lokaci kam ya gama fahimtar san Maryam yake yi. Domin kuwa tun ranar farko da ya ganta, ya rasa nutsuwar shi gaba ɗaya. Ba shi da burin da ya wuce ta ganinta, har Allah Allah yake ranar da zai shiga ajinsa ta yi, ya samu ya sake saka ta idanunsa. Gaba ɗaya wannan satin ko me yake kawai tunaninta yake. Ganin da yana ɓata kansa lokaci ya sa yanke shawara ya gaya mata idan ya shiga ajinsu. Duk kuwa da yana fargaba mai amsa ta za ta kasance, duba da yanayin ƙarancin shekarunta, amma kuma ya san a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Yau Monday, kasancewar Abba ba a staff quarters yake da zama ba, gida ne guda mahaifinsa ya siya masa saboda sabis ɗin da aka turo shi, ya sa ya tashi da sassafe don baya son ya makara. Kuma akwai ɗan tazara tsakaninsu da makaranta. Har yayi wanka ya breakfast yana murmushi jifa-jifa shi kaɗai. Kawai idan ya tuna zai ganta yau, sai ya ji wani farin ciki ya lullube shi. Duk saurin shi kuwa sai da aka gama assembly tukunna ya samu ya zo. Zainab yau sneaking tai, bata je assembly ba saboda ta shafa jambaki da hoda, ga kwalli ta saka, kuma ta san inda aka ganta to punishment ne bayan an saka ta ta goge. Yan aji sun fara shigowa suka ganta a zaune. Wata classmate ɗinsa ta ce, "Wato yau ma sneaking kika kuma yi ko? Bai ma fa san kina yi ba, don ko kallon ki baya yi." Dariya ta kafin ta sake cewa, "To Shado, sai ki rubuta sunan ‘yar uwarki a cikin masu sneaking, in dai ba son kai bane abin." Ta yi magana tana da farin to Maryam. Ko gama magana ba su ba, Abba ya shigo ajin. Hakan ya sa Zainab ta haɗiye masifar da ta taso mata take shirin juye classmate ɗin taso, ta hau murmushi tana kallon shi. Cikin dabara ya kalli wajen zaman Maryam, ya ga tana goge wajen zaman nata da dasta, kafin a hankali cikin nutsuwa ta zauna, sannan ta fara wa Zainab magana a hankali. Hajiya zuciya ya sauke, sannan ya amsa gaisuwa da suka shiga yi masa. Bayan ya kammala duk abin da ya kamata, ya ce da su su ciro biro da takarda zai yi test. Hakan kuwa aka yi. Lokaci yana cika ba tare da ya ɓata kansa lokaci ba, ya kalli Maryam ce ta tattara gaba ɗaya papers ɗin ta kai mishi ofis. Sai da ya ga fitar ta tukunna ya bi ta a baya. Jin kamar mutum a bayanta ya sa ta jiyo. Ganin shi ne ya sa ta ɗan tsaya. Sai da ya gaba tukunna ta bi shi a baya, saboda dama ko ta je admin ɗin sai ta yi tambaya, tunda ba sanin ofis ɗinsa ta yi ba. Ofis ɗinsa kusan shine na ƙarshe a jerin ƙananan ofis ɗin da suke wajen. Suna zuwa ya sa hannu cikin aljihun wandonsa ya zaro key ya buɗe ya tura. Ya shiga, sannan a hankali ya ce mata bismillah. Ta yi sallama ta shiga.
Ofis ɗin ɗan ƙarami ne, sai dai ya haɗu sosai, sai ƙamshi yake fitarwa. Ga wata ƙofa a gefe wanda tana da tabbacin toilet ne. Maganarsa ce ta dawo da ita daga duniyar ƙarewa ofis ɗin kallo da ta tafi. Jan yana cewa, "Zauna mana, ga seat." A hankali ta aje takardun akan tebur, sannan ta girgiza kai. Ta juya za ta fita, ta ji ya ce, "I order you to sit." Sai da ta yi kusan minti 1, sannan ta zo ta zauna akan kujerar da take facing ɗinsa. Benci ne kawai a tsakaninsu. Sai da ya ɗan sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "From which state are you?" "Kano," ta ba shi amsa. "Which area?" "Gandun Albasa," ta faɗa a taƙaice. "Are you sure?" Ya mata tambayar kafin ya ce, "'Cause ban ga alama ba. At all." Da mamaki ta kalle shi kafin ta ce, "You too." Sannan ta miƙe ta ce, "Please sir, zan tafi, muna da test." Miƙewa shi ma yana murmushi kafin ya ce, "Sai yaushe? Baki min kwatancen gidanku ba, balle in ka miki ziyara idan an yi hutu. Ko ba kya so in zo?" Da sauri ta ɗaga mishi kai alamar eh. Da mamaki ya ce, "Why?" "Nothing," kawai ta iya ce masa, sannan ta sunkuya da kanta ƙasa, tana addu'ar Allah ya sa ya bata izinin tafiya. Dan bata san dalili ba, inda suna waje ɗaya, ji take kamar zuciyarta za ta faso ƙirjinta ne ta fito waje, tsabar bugawa. Fahimtar da Abba ya kamar yana yin komai a cikin sauri, kar kuma ya je ta kishi idan ta ga zalama shi. Hakan ya sa ba dan ya gamsu da shawarar da zuciyar shi ta bashi ba, kawai ya bata izinin tafiya. A yako da sauri ta juya ta fita a ofis ɗin. Zama ya akan kujerarsa, sannan ya buɗe hannuwan shi, kafin ya kai su duka biyu a bayan ƙeyarsa kamar zai yi fulo da su. Ya lamshe idanunsa, sannan ya fara tunanin duk wani possible hanya da zai bi, ya ga ya je kusa da ita, dan ya lura yana buƙatar ya fara jan hankalinta tukunna. A bakin admin block ɗin ta ci karo da Zainab tana ta faman kai kawo. Tana hango ta kuwa ta iso tana tambayar ta inda ofis ɗin nashi yake. Kwatance Maryam ɗin ta yi mata, daga haka ta yi gaba, ba ta sanya suka yi ba. A ɓangaren Abba kuwa, a da ƙarfe 2 yake tashi ya tafi gidan shi. Amma yanzu voluntary ya yi extending time ɗin shi har ƙarfe 10 na dare. Time ɗin tashi daga night prep kenan. Ko tsoron hanya baya yi. Haka na ya ce wa principal ɗin kawai zai dinga supervision ɗin evening night prep. Friday kuma zai samu aji ya dinga ƙari a SMS. Da murna kuwa principal ɗin ta yadda, dan ya ce ba sai an bashi ko sisi ba. Kasancewar Maryam shadow ce sa ba ajinsa take prep ba, a JSS2 take zama tana supervising ɗinsu. Tana zaune kawai ta ji kamar an shigo, tana kallon ƙofa ko suka yi ido biyu. Kujerar teacher ya janyo ya kawo daidai gefen seat ɗinta ya aje, sannan ya zauna kafin ya ce mata, "Good evening, ma." Da sauri ta kalle shi, sai kuma ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Good evening, sir." Murmushi kafin ya ce, "Na takura ki ko?" Ta girgiza kanta kawai ta ci gaba da karatunta. Jifa jifa yake mata hira har aka tashi. Dan daga ranar kuwa haka kullum zai shigo ajin da sunan supervising zai yi. Amma su da ya kamata a ce suna hana yara surutu, har a tashi bakin Abba baya yin shiru ko na minti 10. A haka har aka yi sati. Yau Friday, Maryam tana ta murna ba za su haɗu ba, at least zuciyarta za ta huta da bugawa da take yi. Sai dai kuma tana zuwa SMS ɗin, ta gan shi a bakin main gate na masallaci yana tare 'yan makara. A yi ko ganin ta zo a makara ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Sai da ya ba kowa punishment, sannan ya je ya fara tambayar ta me yasa ta makara bayan tana matsayin shadow. Uzurinta ta faɗa mai, maimakon ya bata ta tafi ko ya punishing ɗinta. Instead, sai kawai ya hau tambayar ta ajin da take. Ya so a ce ita ma ɗaliba ce, amma sai ya ji ta ce ajin 'yan izu 60 take koyarwa. Though he was amazed, ganin za ta makara sosai ya sa ya bata ta shiga ta je wajen ɗalibanta. Sai da ya samu ajin da tabarmarsa take fuskantar tata, tukunna ya ce su zai koyar. Idan ana maganan naci, to shi Abba yake yi wa Maryam. Don ba ta sakewa da shi har ta fara, don ya iya labarin ban dariya, sannan yana burge ta. Do har yanzu bata gama sanin ma'anar bugawa da zuciyarta take idan suna tare ba. A haka aka shafe sati 3. Kamar kullum, yau ma suna zaune a night prep, yana ba ta labarin mahaifinsa. Tana ta mamaki, saboda ita dai da mahaifanta, they are like best friends. Saɓanin shi, dan a yadda yake bata labarin mahaifin nasa kamar wani boss na horror movie. He's not even close to him kwata-kwata, kuma wai a haka duk cikin 'ya'yansa ya fi son shi, saboda ya ci sunan mahaifinsa ne. Hayaniya wasu yara ne ya janyo hankalinsu, suna yaga suka ga ana dambe, da sauri ta tashi ta isa wajen. Shi ma ganin hakan sai ya biyo ta. Garin ƙoƙarin raba damben, ɗaya yarinya jin an riƙe mata hannu, ta ɗauka 'yan class ɗinsu ne, nan ta buge hannun Maryam ɗin da ƙarfi, wanda bai sauka a ko'ina ba sai akan louvers ɗin windon.
Kuma dama a fashe yake. Nan da nan kuwa ta yanke, jini ya fara tsiyaya. Ai Abba bai san lokacin da ya ko yarinya na ya wanka mata mari ba, da har sai da ta faɗi ƙasa, ita ma gefen bakinta ya fashe. Sannan ya sauri ya kamo hannun Maryam. Ganin jini ta ko'ina yana zuba duk ya biya ruɗe. Bai san lokacin da ya kama ƙasar rigar shadda jikinsa ba ya yaga, ya kamo hannun nata ya ɗaure da ƙyallen. Sannan ya fara janta yana cewa ta zo su tafi clinic. Duk ya rikice, da har ƙwalla Maryam ɗin ta hango ta tare a idanunsa. Suna fita suka haɗu da prep mistress ɗin. Hakan yasa suka ɗunguma har ita, aka je aka yi mata dressing. A tafin hannunta ta yanke, amma Allah ya taimaka ba a yi mata ɗinki ba. Har suka je suka dawo yana jera mata sannu. Ko motsi ta sai ya tambaye ta me take so. Har bakin Unity Gate ya raka ta, tukunna ya juya, da a lokacin an tashi daga prep. Kusan bai samu ya isasshen bacci ba. Juyi kawai ya dinga yana Allah Allah gari ya waye. Allah ya taimaka ma washe gari za ta kasance Tuesday ne, so yana da su har double period. Kamar kullum, yau ma Zainab ta yi kwalliyarta, suna zaune suna jiran shigowarsa. Yau kamar da rashin mutunci ma ta tashi, don sai hararan Maryam take. Tana faman yada mata maganganu, har da cewa idan ma za ta ware gara ta ware tun wuri, don babu abin da za ta taya ta da shi. Ita dai Maryam ta yi shiru tana fama da zugin da hannunta yake mata. Ga idanunta da suka yi ja, don jiya bata samu isasshen bacci ba. Shigowarsa ce ta sa ajin ya shiru, kowa ta mai da hankali a gare shi. Shi kam yau ƙarar kowa sai da ya lura da kalar kallon da yake wa Maryam. Dan tun da ya shigo daga bakin ƙofa ya kafe ta da idanu har ya isa inda bencinsa yake. Garin kallonta ma har da ɗan tuntuɓe. Ganin ta ƙi ɗagowa ta kalle shi yasa kawai ya amsa gaisuwar 'yan ajin, sannan ya fara lesson. Dictation ya fara kamar kullum, dan baya musu note a board. Amma ya ga Maryam ɗin ta kasa yi. Ƙoƙari take ta rubutu da hannun hagu amma ta gagara. Ganin tana neman fama ciwonta, ga ciwon kan da ya addabe ta, ya sa kawai ta tura littafin gefe ta kife kanta a benci. Abba kam zuwa yanzu ji yake kamar ya kori gaba ɗaya 'yan ajin na ya lallashe ta. Ganin gaba ɗaya hankalin shi baya ajin, kar ya je ya fara musu dictating ɗin shirme, sai ya rounding up, sannan ya ce, "Akwai question?" Mutane uku ne suka yi tambaya, ciki har da Zainab, tana ta faman karairaya. Shi bai ma san tana yi ba, ya ba ta amsa, daga haka ya ce, "Let's call it a day." Sai a lokacin Maryam ta ɗago, ta juya ta tambayi wata classmate ɗinsa ta ara mata note ɗinta. Bayan ta miƙo mata ta haɗa da nata ta ajiye akan bencin. Duk akan idonsa. Har ya yi hanya fita sai kuma ya dawo. Ya ɗauki littafin nata da na wadda ta karɓa za ta kwafa ɗin. Ya juya ya fita da sauri. Yana fita 'yan ajin suka fara tofa albarkacin bakinsu. Har da masu cewa ai ta yi sneaking ta shigo da waya, dan da gani free call suka kwana suna yi jiya. Shi yasa daga ita har shi idanuwansu suka nuna alamun rashin bacci. Wata Ramlato da hostel ɗinsu ɗaya kuma ƙawar Zainab ce kud da kud, ta ce, "Tab, yanzu girman kai zai ƙaru kenan. So uba a da haɗaɗɗen saurayi ma ya ake kallon mutane akan hanci, ballantana yanzu an yi." Dagowa Zainab ta kalle ta, a take ta yi shiru bata ƙara cewa uffan ba. Abin da ya ba Maryam mamaki shine har ta koma hostel, aka yi lesson na evening, suka sake fitowa night prep. Kwata-kwata Zainab bata ce mata uffan akan magana ba. Sai dai kawai ta ga tana ta yawan kallonta. Straight JS2 ta nufa, tana shiga ta gan shi a zaune a gefen seat ɗinta kamar koyaushe. Yana jin shigowar ta ya ɗago kai ya kafe ta da idanu har ta ƙaraso ta zauna ta gaida shi. A hankali ya amsa sannan ya ce, "Ya hannun?" Ita ma a hankali ta ce, "Da sauƙi." Sannan ta fara ƙoƙarin buɗe jakarta don ta ɗauko littafin da ta samu ta fara karanta. Littafan ɗazu ya miƙo mata ya ce, "Gashi, gobe sai ki bata nata ko?" Dagowa ta ta kalle shi sannan ta ɗauki littafin ta buɗa da niyyar ta ɗan ƙoƙarta ta kwafa. Saboda yarinya har ta fara mata maganar littafinta, wai tana so za ta yi karatu. Amma sai kawai ta ga wani haɗaɗɗen rubutu ya bayyana daga daidai inda suka tsaya. Duba ta yi, ta yi comparing da ƙawar tata, ta ga note ɗin nata ya zama complete. Ta kalle shi, ta ga shi ma ita yake kallo da murmushi. Kafin ya ce, "Ko ban iya rubutu ba?" Ba ta san lokacin da murmushi ya subace mata ba, saboda yadda ya magana yana wani lankwasar da kai. Kuma har ga Allah ta yi mugun jin daɗin taya ta ɗin da ya yi. Dan ba ta san ya za ta yi ba. Ba ta da wanda za ta roƙa ya taya ta, don kusan kaf 'yan class ɗin da room ɗinsu, daga safe zuwa yanzu kamar haushinta duk suke ji. Wanda ita bata san dalilinsa na jin haushin nata ba. Ganin tana murmushi kawai ya tsaya yana ta kallonta. Dan ji yake kamar kar ta daina. A hankali ganin ya kafe ta da ido ta ce, "Ni ka daina kallo na." Ɗauke idanunsa ya daga fuskarta yana murmushi. Idanunsa suka kai hannun rigarta da yake da ɗan jini-jini a jiki tun na jiya. Har zai tambaye ta dalilin da ya sa bata wanke ba.
Sai kuma ya tuna da hannunta, kuma yadda take da shiru-shirun nan, ya san ba za ta iya sa Jiniyo wanki ba. Da haka sai kawai ce mata, ki dinga kawo kayan wankinki, za a riƙa kaiwa wajen wanki har zuwa lokacin da zaki warke. Murmushi kawai ta ce mishi to. Sannan ya ce duk note ɗin da bata iya yi ba, ta kawo. Da kyar ta bashi na physics, ragowa kuma ta ce za ta ƙoƙarta da hannun hagu. Har aka tashi suna hira, yau kan ta sake da shi sosai, hakan kuma ya mishi daɗi matuƙa. Washe gari da bata zo da wankin nata ba, ta ga ɓacin ransa matuƙa, dan kicin kicin ye, kuma ko da aka tashi da kyar yadda ta tafi, bayan ya sa ta rantse akan washe gari za ta kawo. Hakan kuwa aka yi. Washe gari ta sa a leda, ta sako a school bag ɗinta ta kawo mishi. Ko da ya je gida, akwai washin mashin, ga dry cleaning area da wajen wanki. Amma haka Abba ya zage ya tiƙi wankin nan nata da hannun shi. Abin da bai taɓa yi ba kenan tun tsawon rayuwar shi. Cook ɗin shi kam da mai mishi gyaran gida tsayawa suka yi suna kallon ikon Allah. Dan babu yadda ba su da shi ba akan ya kawo su wanki, amma sam ya ƙi. A wajen ya zauna ya jira ya bushe, ya kwashe, ya tafi ɗaki ya goge mata yana ta murmushi. Haka ne ya mayar da abin aikinsa. Not da wanki shi zai yi mata, ko jinkiri ta ɗanyi wajen kawowa ya dinga mita kenan yana fushi. Hannun nata ya warke, amma kwata-kwata ya hana ta wanki ƙarfi da yaji. Zuwa yanzu shakuwa sosai ta shiga tsakaninsu. Baƙin jini kuwa a jan 'yan class da hostel ɗinta ta kwashe shi ba a magana. Dan yanzu kowa ya sani, saboda inda ya shigo aji har ya fita hankalinsa gaba ɗaya yana kanta. Sana haɗa ido kuwa zai sakar mata murmushi, ba ruwan shi da inda suke. Ganin da ya shakuwa da sabo ya shiga tsakaninsu, ya yanke shawarar faɗa mata shi fa santa yake. Duk da ya san zuwa yanzu ta fahimci haka, amma dai gara ya faɗa mata baki da baki. Da haka ya yanke shawarar sai ranar da za a tafi hutu, sannan zai gaya mata, daga nan ya karɓi landline ɗinsu idan suna da shi, ta yadda za su dinga communicating. Ranar hutu kuwa sun yi ita da shi akan za su haɗu 11, amma sai aka yi rashin sa'a ana buɗe gate motar gidansu ce ta fara shigowa, abin da bai taɓa faruwa ba. Suna hostel ma lokacin, suna shirya wasu kayayyakinsu, Metron ta zo ta kira su. A gurguje suka ƙarasa shirya suka yi wa ragowar mate ɗinsu sallama. Kamar kullum, Madu da ya Usman ne suka zo ɗaukar su. Kasancewar shi ya Jamilu ba mazauni ba ne. Kafin ya wayo yake nacin zama soja, shi yasa tun yana ƙarami sama da suka miƙa shi NDA. To ai dama Hausa suka ce so hana ganin laifi, sa kai kuma ya fi bauta ciwo. Sani Malam Abba, anya idan hukumar makaranta suka ramfo ka za a zauna lafiya kuwa? To koya za a karke? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.